Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali. Kashi na 7. Sunana Ibrahim, ni kika bani nan baki da kika ɗauki ruwa. Wani murmushi ya kubuce mata mara sauti, a zuciyarta tana rai da a ce ya san cewa bata da wani saurayi. Da bai wahalar da kansa wajen tuna mata ranar da suka haɗu ba. Cike da murnar da bata bari ya bayyana ba a fili ta ce, "Na gane ka." Ya ce, "Ya batun tunanin, kin yanke hukuncin?" Ta ce, "Hukuncin me?" Ya ce, "Hukuncin na cancanta ki kula ni ko ban kai ki kula ni ba." Maganarsa ta bata dariya, hakan ya saka ta dara, har yana iya jiyo sautin dariyar ta cikin wayar. Jingina ta da bango don dama a tsaye take. Ta ce, "Ban amince ba." Gabansa ne ya buga da ƙarfi, a take ji gaba ɗaya hankalinsa ya kai ƙololuwar tashi. Don walwalar da ya tsinci kansa sanadin magana da ita duk sun gushe. Bata tantance ba, ta ji saurin maganarsa cikin tashin hankali yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bata san dalili ba sai ta ji zuciyarta babu daɗi, ta ji duk ta damu da yanayin da ya shiga. Bata san lokacin da ta ce, "Da wasa fa nake maka, na amince." Daga ita shi dariya ce ta ƙwace musu. Sun daɗe suna hira kamar sun saba, daga bisani ta ce masa aiki take, saboda ta ga abin nasa ba na ƙara ba ne. Wayar ta ajiye ta fita ta ƙara su tuƙa tuwa. Sai bayan ta kammala aikin, ta yi wanka, ta zo ta ɗauki wayar ta yi saving nan basa da aibi, tana ta maimaita hirarsa a zuciyarta. Washe gari tun da asubar fari, Aliya ta ishe ta da cewa saura sati guda a kawo mata kayan saka rana. Amma Jidda ta kamar bata ji ta ba. Daga ƙarshe ta ce Allah ya sanya alheri. Amma sai Aliya ta ce bakin ciki take. Ita ko da Abba ya sake tambayar ta, sai ta ce za ta turo wanda zai gaishe shi. Ya ce za a aiko, suna shiri ne, daga haka Abba bai sake tambayar ta ba. Bini bini waya da Ibrahim da Jiddar, har dai ta kai ta kawo yana zuwa hira tsakanin magariba da Isha. A hakan Aliya ta sha yanka masa magana, wai Laila ta iya an koma caca. Ranar da ya zo ma kayan gwanjon ya sako abinsa. Bayan Jidda ta koma gida, Aliya take cewa wannan mai zuwa wajen nata matsiyaci ne. Bayan sati guda, ana ƙoƙarin kawo kayan saka ranar Aliya sai gobe. Sai Ibrahim ya sanar da cewa zai aiko in ta amince, duk da ba su daɗe da haɗuwa ba. Ita kuma ta yarda da shi, ta yaba da halayyarsa. Don haka ta amince cewa ya aika a samu su abban nasu. Lokacin da ya sanar da su Mummy cewa ya samu wacce yake so, sun yi matuƙar mamaki, sun yi murna ƙwarai. Daga haka ne ma ya samu damar saka kayan gwanjonsa babu ɓoye-ɓoye, ya ce saboda yana son ya auri mai sansa da gaskiya ne, ba mai son dukiya ba. Ban san cewa yana amfani da kayan ba ne saboda ita wacce yake so ɗin kuɗin ba sa gabanta. Ya fahimci Jidda tana son sa, duk da ya san nasa sanya linka nata. Bai san dalilin da ya kore mata ƙuduri da burin auren kyakkyawa ba. Tun da yake zuwa ko biyar bai taɓa bata ba. Ko da Ibrahim ya sanar da ita za a je gaisuwar iyaye, ta faɗa wa Umma kan ta sanar da Abba saboda tana jin kunya. Umma ta ce, shi ma dai wannan zai kwaso wa kansa jagon. Ko dan talaka ne, ai dama talaka ya saba da wahala. Jidda bata ji daɗin maganar ba, amma babu yanda za ta yi. Sadiya tana yin sallah asuba ta fita, ta hura gawayi ya kama ta ɗora ruwan zafi. Tuwon masara ta tuƙa wanda Nasir ya bata garin. Wanda Nasir ya bata garin ta miya. Ta gama ta ɗora ruwan ɗumi ta dawo ta fara gyaran falon. Lokacin ƙarfe 7:40. Bayan ta kammala, lokacin Nasir ya taso ya shiga wanka, ya shiga bedroom ɗin zai shirya. Lokacin tana gyara gado, yana kawo kai ya ce, "Sadiya, warin menene a ɗakin nan? Yanzu da girman kike saka wa mutane tusa a ɗaki? Gaba ɗaya ɗaki ya ɗime da wari?" Ya faɗa yana saka hannu ya toshe hanci, yana mata wani kallo. Dagowa ta daga sunkuyen da ta tana tutsa zanin gadon, sai lokacin ita ma ta ji ɗakin ya haɗe da wari. Cike da ladabi ta ce, "Haba abban Khalifa, tunda nake a gidan nan ka taɓa jin warin tusa ta?" Bata ba shi damar magana ba ta ɗora da faɗin, "Wannan ba halayya ta bace gaskiya, sai dai ko Khalifa ne eh." Bai amsa mata ba ya ɗauki kayansa a durowa, ya ɗauki man shafawa ya fita falo. A daidai nan Khalifa da ya juye ya tashi zaune, sai ta ji warin ya tsananta. Hakan ya saka ta fara tunanin ko kashi yayi. Net ɗin ta cire tana dubawa ko sai ta ga kashi yayi, gaba ɗaya kashin har ya ɓata shimfiɗar. Khalifa ya ce, "Momi, ruwa." Ta ce, "To Khalifa, kalli kashin da ke duk ka ɓata shimfiɗa. Wannan kashin haƙorin naka da yake baka wahala ne ya dawo maka." Ta faɗa tana ɗago shi ta fito da shi. Suna zuwa falo tana dab da fita, a zuciya Nasir ya ce, "Sadiya, menene wannan wai? Me yasa kike son shiga rayuwa ta yake hana ni sukuni? Kin cika ɗaki da wari, na dawo falo sannan kin kawo min warin falo." Ranta ne ya sosu da furucinsa, tana riƙe da yaran ta ce, "Shin ni ne kashin?" Tambayar da ta masa sai ga ta rena masa hankali, hakan ya saka ya fara kufula. Ganin bai ce komai ba sai ta juya, ta saka slippers ɗinta ta kai Khalifa waje, ta tsayar da shi. Dawowa ta kwashe shimfiɗar, ganin kashin bai taɓa katifar ba, sai ta fito da kayan waje. Wankewa Khalifa ta juya ruwan zafin da ta ɗora, ta masa wanka tas. Kayan ta wanke ta shanya kafin ta ɗauko Khalifan suka dawo ɗaki. Turaren tsinke ta kunna, duk da zuwa lokacin ma warin ya bata, dama saboda kashin haƙori yana da wari ne.
Kaya ta saka wa Khalifa. Sai ku ya fito falon wajen uban yana yar dariyarsa ta yara. Ya je gaban Nasir da yake danna waya ya ce, "Abba." Nasir bai amsa ba. Fitowar Sadiya sai ta ga Khalifa yana tsaye a gaban Nasir ɗin. Ya ɗora hannunsa akan gwiwar Nasir ɗin. Khalifa ya sake cewa, "Abba." Maimakon ya amsa sai ya ɗago daga danna wayar da yake ya ce, "Sadiya, ni kika ce wai ke kika yi kashin?" Sadiya da take tsaye ta zauna a kujera ta ce, "Wannan maganar da ta wuce menene na dawo da ita?" Nasir ya ce, "Banda shashanci da rashin sanin ciwon kai, a ce yaro ke kashi a kwance? Wannan ai sangarta ce. Ke ce baki koya masa ba, amma sauran mata da suke da tarbiyya ai suna koya wa 'ya'yansu abubuwa." Baki saki take kallon sa, ba za ta ce komai ba sai kuma ta ce, "Yanzu yaro ɗan shekara 2 ne za a ce ba a koya masa tarbiyyar kashi a kwance ba? Shin kana gani yana kwashi a kwance idan ba na jinya ba? Wannan fa kashin haƙori ne, kuma ko da a ce akwai famfas a jikinsa, kashin zai iya fitowa, saboda wani lokacin ko famfas baya riƙe shi. Wai dan Allah Nasir, me ne maka a rayuwa? Me ya saka a koyaushe cikin neman laifuka na kake dan ka hukunta ni? Komai ne ban iya ba. Me ya saka ban taɓa burge ka a rayuwa ba, duk abin da zan yi kuwa?" Wani dogon tsaki da ya ja ne ya saka ta makale sauran kalamanta. Ga haushin bai wa Khalifa magana ba, sai ta ce, "Khalifa, zo nan." Juya Khalifa ya kalle ta, amma bai je ba. Ya sake buga gwiwar uban ya ce, "Abba." Ake wayan Nasir ya kama hannun Khalifa duka biyu ya ce, "Na'am Khalifa." Wani irin washe baki Khalifa ya da alama ya ji daɗin haka. Sadiya ku sai ta ji sanyi a ranta, ganin walwala a fuskar yaranta. Nasir ya ce, "Khalifa, kai da je ka tafi gaban ni? Ka tafi gidan kakanka wani kuma ya koro ku?" Ya faɗa yana dariya. Sosai Khalifa yake dariya, da alama ya ɗauka wata kalma mai daɗi ce a banka da yaro. Sadiya kuma sai yanzu ta gane cewa yayi haka ne don ya bakanta mata zuciya, kuma cin fuska ne yake mata. Kai ta sunkuyar sai Nasir ɗin ya ce, "Maza je a zuba maka tuwo." Yana ta dariya ya juya zuwa wajen Sadiya. Dago kai ta kalli Nasir ya saka mata wani murmushin gefen baki, tare da ɗaukar wayarsa ya ci gaba da dannawa. Ta rasa me yasa Nasir inda zai ga walwala a fuskarta, sai ya san yadda ya turkusar da ita. Ya fi so koyaushe ta kasance cikin kunci. Fitati ta zo musu tuwo ta ajiye wa Nasir, shi ma Khalifa ta ajiye masa. Har zai zauna ta ce, "Baka ce abin ka ina kwana ba." Da sauri masa yana washe baki, ya ce, "Abba na wana." Ma'ana ina kwana. Amsa masa yayi ya koma ya fara cin tuwon. Bayan ta sa yayi bismillah da bata fita a bakinta ba. Bayan ya gama ci, ta wanke masa hannu, suna shirin juyowa zuwa ɗaki, sai kawai ta ji ƙarar gashi. Sai ganin sa tai kamar ruwa yana biyuwa ta ƙasan wandon. Sai Khalifa ya ce, "Mamma fo." Haka ta cire masa ta wanke masa ta ɗora shi. Wandon ta wanke, ta wanke masa ta ɗauke fo ɗin tana taɓa jikinsa, ta ji zafi sosai, zazzaɓi ya rufe shi. Haka ta ɗauko shi ta dawo da shi, ta saka masa wandon ta kwantar da shi. Nasir da ya gama zai fita kasuwa, ta kalle shi ta ce, "Ina son zan kai Khalifa asibiti." Tun ba ta ƙarasa ba ya ce, "Sadiya, ba ki san wahalar da maza suke sha ba a wajen neman kuɗi ko? Wato da yaro ya yi kashi sai ki ce wai za ki kai shi asibiti? To ni ba ni da kuɗi. Idan kuma kin ga sai kun kai shi, ga hanya nan, ba zan hana ki ba, amma ₦5 tawa ba za ta yi kuka ba." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi yanzu ma jikinsa zafi kuma kashin fa ya sake yi. Kai ya ci ƙarfinsa dan al." Bata ƙarasa ba ta ji ƙaran aman Khalifa. Dama haka yake jinya haƙori, kashi da amai, ga zazzaɓi kansa zafi. Bedroom ɗin ta nufa, tana zuwa duk ya kila ya amai. Haka ta naɗe kayan shimfiɗar ta goge masa bakin. Gaba ɗaya har jikinsa ya yi sanyi, alama abin ya fara cin ƙarfinsa. Tana koma falo ta ga Nasir ya kara waya a kunne. Nasir kuma mahaifiyarsa yake kira. A can gidan Nasir mahaifiyarsa ce Hajiya Mariya, wacce suke kira da Hajiya. Suna zaune ita da yaran da ƙannan Nasir ɗin guda biyu, Husna da Hibba. Karyawa suke, dankalin Turawa ne da waina ƙwai, sai shayi mai kauri da kuma farfesun kifi. Suna ci suna hira. Waya Hajiya ta yi ƙara. Ɗagawa ta ce, "Hello Nasir." Nasir ya ce, "Hajiya, ina kwana?" Amsa masa ta tana faɗin ga abincinsa. Ya amsa mata da gashi nan zuwa. Sai ce Khalifa ne yake kashin haƙori da amai da zazzaɓi. Shine Sadiya ta ce za ta kai shi asibiti. A harziki Hajiya ta fara faɗa tana cewa, "Wai Nasir, sau nawa zan faɗa maka cewa wasu matan munafukai ne. Suna faɗa jinyar ‘'ya'yansu ne kawai don su tatsi kuɗin miji. Wato ta ɗauka kai sokon namiji ne. To a ɗinta wallahi. Wani kashin haƙori ne za a kai wa likita? To likita ya bashi me? So nawa zan faɗa maka laulayin haƙori baya jin magani. Shi ne za a wahalar da kai a yaudare ka? Ai wallahi ɗana ya fi ƙarfin mace ta ci kuɗinsa. Rabu da ita. ₦100 ta isa ta biya buƙata. Zan ba da maganin a kai mata." Sosai ya ji wani daɗi a ransa. Yana son yadda mahaifiyarsa take taya shi tattalin kuɗinsa. Ya gama wayar lokacin ta dawo falo, ya kalle ta a wani wulaƙance ya ce, "Hajiya ta ce za ta ba da magani a kawo." Sai da ta kai zuciyarta nesa sannan ta ce, "To." Stoije ya ɗauko shinkafa da wake daidai wanda yake bayarwa a dafa, ya kawo ya bata. Ya juya ko sallama bai yi mata ba.
Ya fice ya banko ƙofar gidan. Shiru tai tana ta tunanin rayuwarta. A ce kai baka da wata kima ko daraja a wajen miji, bare ƴan uwansa, ɗanka ba shi da wata daraja? Yanzu a ce ɗansa ba shi da lafiya amma ya hana a kai shi asibiti, sai mahaifiyarsa ce za ta ce masa za ta ba da magani? Kwanciya ta kusa da Khalifa tana ta tunani. Zuwa can ta tashi ta fita, ta fara wankin banɗaki, tana cikin yi ta fara jin ƙarar wayarta. Kafin ta zuwa kiran ya katse, wani ya shigo. Tana ta tunanin ko lafiya, sai ta ga sunan babanta. Gabanta ne ya faɗi, ta fara tunanin Allah ya sa alheri ne. Jiki sanyi kalau ta daga wayar ta gaishe shi, ya amsa. Tana jin muryar sa raɗau babu alamun damuwa. Hakan ne ba ta tabbacin babu wata damuwa ko matsala. Baba ya ce, "Sadiya, kiran ki ne in ce ki taya ni godiya wajen mijinki. Kai, Allah ya saka wa Nasir da alheri." Shiru Sadiya ta yi, sai dai bata bayyana wa baba mamakin ta ba. Ta ce, "Godiyan me, baba?" Baba ya ce, "Ka ji yaron arziki, ashe ma bai faɗa miki ba. Shi yasa fa ake so in mutum zai yi alheri ya tsakani da Allah ba sai wani ya sani ba. Shi yasa aka ce hannun hagu kar ya san da dama ya miƙa." Sadiya ta ce, "Haka ne, baba." Baba ya ce, "Wallahi Sadiya, wayata na ji tana ta ƙara. Ina duba na ga mijinki ne, bawan Allah nan na gaishe shi." Wani kululun bakin ciki ne ya tsaya wa Sadiya, jin baba ya ce wai shi ya gaishe shi ba ma Nasir ɗin ne ya gaishe da baban ba. Baba ya ci gaba da faɗin. Kawai bayan ya amsa gaisuwa ta, sai ce, "Baba, ka turo akawun lamba." Bai jira na ƙarasa magana bai yanke kira. Ni ko ban yi wuri da sanyin jiki ba na kwashe lambobin akawun ɗina na tura masa. Ina turawa na kira shi, ban san lokacin da na ce, "Ranka ya daɗe, na tura ba." A take hawaye suka fara sartu a fuskarta. Wai baban ne ya ce wa sarkin sa ranka ya daɗe. Saboda kawai ya ji maganar kuɗi. Wannan wace irin zubar da kima ce? Baba ya ce, da to ya amsa min ya kashe. Ana jimawa sai ga dubu ɗaya ɗaya, dubu na dukan dubu har 10,000. Ya ce in ɗauki 5,000 in ba tsohuwar ki 5,000. Na riƙa masa godiya. Yanzu dai na ba ta 3,000, ni na ɗauki bakwai. Shi ne na kira ki ke ma ki taya ni gode masa. Yaron arziki. Aiki da shi sai mutuwa ce za ta raba. Sadiya a zuciyarta ta ce, "Insha Allah ba zan mutu a gidan Nasir ba. Ina saka ran wata rana zan fita daga wannan rayuwar mara ‘yanci, rayuwa mara daraja." A fili kuma ta ce, "Amma na ji daɗi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma in ya dawo zan gode masa tare da yaba masa." Haka baba yi mata sallama cike da jin daɗi. Tana ajiye wayar za ta juya wani kiran ya shigo. Ta ɗauka baban ne, amma tana dubawa sai ta ga mama. Ɗauka ta yi bayan sun gaisa. Ta ɗauka mama za ta tambaye ta ya aka ƙare jiya da ta dawo, ko dai wani abu makamancin haka. Kuma dai ta tambaye ta damuwarta kamar yadda ta je mata da ƙorafin jiya. Ko ba komai sai ta lallashe ta ta tausasa mata, yadda za ta rage mata raɗaɗi a matsayinta na uwa. Amma sai ta shiga faɗa mata alkhairin da Nasir ɗin ya musu. Tana ta mata godiya da musu fatan haɗin kawunansu. Haka dai Sadiya take ba ta amsa cikin ƙarfin hali, daga ƙarshe suka yi sallama. Tana kashe wayar ta koma ta zauna da bas tana tunanin kenan dai Nasir ya ƙara ƙirƙirar wata hanyar toshe duk wata ɓaraka. Ita tana gidan yana musguna mata, ko kuɗin kai ɗanta asibiti bai bata ba. Gashi a can kuma yana bijinta, wato zai wanke laifinsa. Ko da ta ji masa da magana ba za su ke amincewa ba. Tunda suna masa kallon mutumin kirki, wanda alama ce ta sun zaɓi farin cikin ɗan wani akan farin cikin nasu ‘yar. Jidda. Ran da aka kawo kayan saka ranar Aliya da yamma, guda ƙawayen Umma suka cika gidan da shi. Umma tamkar za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Saboda ganin kowace a wajen ana kawo mata kayan saka rana, sallayoyi, dabino, kuɗi, wasu ma kuɗin ake kai musu, amma sai gashi Aliya har da ƙaramar akwati. Wannan dalilin ya saka maƙota suke ta zuzuta abin. Hakan mama da Aliya ya fashi. Da daddare bayan an watse, Aliya sai gwada takalman take, tana wani bada faɗi a tsakar gida. Lokacin Abba baya nan yana waje tare da baƙi, sai murna Aliya take tana cewa, "Umma, na wuce raini a unguwa, na kere sa'a. Wallahi Kasim yana matuƙar so na. Ya kankaro min mutunci a wajen ƙawaye. Irin wannan takalma kala 10, atamfofi kala biyu da turarruka. Ina gan aka ga laifi ‘yan baƙin ciki sai sun zauce," ta faɗa tana ɗaga murya. Umma ta ce, "Aliya, kin yi sa'an miji, mijin nuna wa sa'a. Mijin baka ƙirji ki nuna a ko'ina. Saboda duk namijin da aka ce miki zai iya bugun ƙirji ya faranta miki, to tabbas yana da kyakkyawan buri. Idan ya samu maƙudan kuɗi ina ga sai kyautan miliyoyi." Sai ku kwashe da dariya. Da abin da suke Jidda tana ji, don ita tunda aka kawo kayan aka buɗe a gaban mutane, ta gani, bata sake gani ba. Don ko bayan mutane sun watse da ta je ta fara ɗaga takalma, Umma ta ce, "Jidda, kar ki ƙara ɗaga kayan nan. Wato kina ɗagawa zuciyarki tana ƙuna ko? Abu ne da ba za ki taɓa samu ba. Wataƙila ma mijin naki ya ƙoƙarta ko 30,000 ne kuɗin lefen da na saka ranar, har ma da sadaki. Tabbas aurenki ba shi da maraba da sadaka, Jidda." Lokacin da Umma ta mata wannan furucin ta ji ciwo, amma kuma tunonin da take jin Ibrahim a ranta da zuciyarta, sai take ganin ko babu ko kwabo za ta aure shi ta zauna da shi tsakani da Allah, kuma za ta masa matuƙar biyayya har ƙarshen numfashinta. A fili kuma sai ta tashi siyam siyam tana ɗaki.
Tana jin babu daɗi akan abin da Umma ta mata. Ko dan ba ita ta haife ta ba. Amma ita Jidda a zuciyarta daɗi da farin ciki take na kayan da aka kawo Aliya. Kuma ba ta jin ƙyashi ko baƙin ciki. Kuma ba ta wani tunani akan cewa tana jin tana son wani abu makamancin abin da aka kawo Aliya. Bari ma ita kamar yadda Umma ta faɗa, ta san ma hakan ne. Tunda a yanda take kallon Ibrahim ba ta taɓa zaton zai ce da aure yake son ta ba. Tunaninta bai shirya auren ba, duk da baka san tanadin mutum ba. Amma ita ba ta da buri, a haka take son kayanta. Abba yana wajen yake ganin mata jefi-jefi suna zuwa, suna gani, tare da yin Allah ya sanya alkhairi. Abba bayan bakin sun tafi, ya jima a zaune na ta jimami da mamaki. Sai dai ya san ba a mamaki da jimami da lamarin Ubangiji. Hakan ya saka ya rasa mawa zai tunkara da wannan magana. Jin wai ashe dan gidan Alhaji Sule ne zai aure Jidda. Mutumin da babu inda za a ambaci sunansa a kasa gane shi, babban mutum mai dukiya da yi shura. Lalle Allah Allah ne, yana yin yanda ya so a duk lokacin da ya so. Yana ba wanda ya so san da ya so, wayo ko dabara baya ba mutum abu, Allah kaɗai yake bayarwa. Allah shi yake bayarwa a gode masa ya ƙara. Abba ya nisa tare da sakin wata ajiyar zuciya yana duba naira miliyan 3 a gabansa. Wanda rafa in 500,000 ne guda shida. Kowanne na naɗe da kyauro. Yana tunanin yadda suka gabatar masa da kansa a matsayin bakinsa. Da suka yi waya cewa za su zo bayan sallar isha'i. Bai taɓa saka ran zai gansu ba, shi ya saka da ya ga zuƙiƙiyar mota ma bai kawo cewa bakin nasa ba ne. Inda suka karrama shi, duk da yana da labarin Alhaji Sale ba shi da wulaƙanta ɗan adam. Ya san mutuncin mutane, amma sai ya ga abin ya fi yadda ake faɗa. Tabbas zai alfahari a ko'ina da mijin da Jidda za ta aura. Saboda ko da ya zo ya gaishe shi, hakika ya yaba da hankali da tunaninsa. Kuma a yanda ya gan shi bai taɓa tunanin masu hannu da shuni ne har haka ba. Amma ya zo gidan talakawa neman aure. Hakika duk wanda ya auri Jidda ya dace da mace kamila kuma ta gari. Duk da ba shi ya haifi Jidda ba, amma yana alfahari da ita. Kuma ya yi wasu alhajin bayanin wace ce Jidda. Kuma sun ji sun gani. Kuɗin ya fara tattarawa yana tunanin yadda zai yi da wannan kuɗin. Tunda shi kaɗai ya karɓi baƙin nasa. Duk da naira miliyan 10 suka bayar a matsayin kuɗin gaisuwar uwa da uba, da kuma kuɗin saka rana gaba ɗaya suka kawo. Amma ya ce shi ba zai karɓi miliyan 10 ba, ya yi yawa. Da girma ya ɗauki miliyan 3. A fili ya furta alhamdulillah. Allah na gode maka da ka bani iko zan sauke nauyin marainiyan nan. Zan damƙa ta a hannu na gari. Allah ka taya mijinta riƙo ka bashi ikon kulawa da ita. Gaba ɗaya ya kwashe kuɗin ya saka a babbar riga. Bayan ya ware 10,000, ba don komai ya hakan ba, sai dan kar ya saka Umma ko Aliya jin wani abu mara daɗi a ransu. Saboda shi kansa bai zaci haka ba, kuma ya ga suna farin ciki da abin da Kasim ya mata. Kar su fara rena abin da ya yi. Gidan ya shigo ya same su suna zazzaune suna cin abinci. Ɗaki ya shiga ya ɓoye gaba ɗaya kuɗin. Yana rayawa a ransa cewa bayan biki zai samu kadara ya siya wa Jidda da kuɗin. Don me yadda ya ba kowa kuɗinta ba. Bayan ya fito ya zauna ana hira yana cin abinci. Sai da ya kammala ya gyara murya ya ce, Umma yara, Umma ana washe baki aka ce na'am. Ya ɗan nisa kaɗan tare da zaro 10,000 aljihunsa ya ajiye ya ce, Ga kuɗin gaisuwa da saka ranar aiki Jidda. Gaban Jidda ne ya bada wani ras a inda Umma da sauri kafin ta furta komai ta miƙa hannu ta ɗauki kuɗin a fili ta fara irgawa tana cewa 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Da ta zo kan 5,000 sai da ta ɗago kai ta kalli Jidda, wacce kanta yake sunkuye saboda kunya. Ita kuma Aliya bakinta ba shi tana kallon hannun Umma, saboda tana ganin kuɗin hannun Umma da take irgawa ya kusa ƙarewa. Umma ta ci gaba da irgawa tana murmusawa cike da ƙeta a ranta, ganin dai kuɗin bashi da maraba da sadaka. Da ta zo dubin ƙarshe sai ta ƙara sautin da ta ce 10,000 cas, ta faɗa tana kallon Abba da yake murmushi. Kafin ya furta wani abu Jidda ta tashi da sauri saboda kunya ta nufi ɗaki. Umma a zuciyarta ta ce, shegiya, aniyar ki ta biki. Wato ba za ki iya kukan baƙin ciki a gaban mutane ba, sai kin shige ɗaki. Lalle iska tana yawo da mai kayan kara. In ban da matsiyaci ke kwaso har yaushe zai kawo 10,000? Maganar da Abba ya mata ne ya dawo da ita daga maganar zucin da take yi, ya ce, kin gama irgawa? Tana dariya mai sauti ta ce, wallahi na gani. Abin arziki yarinya ta yi goshi. Aliya ta ce, Umma, 10,000 ce goshi? Ta faɗa tana ita dariya yadda Jidda za ta ji. Abba ya ce, ki bana son shashanci. Tashi ki tafi ki ba mutane waje. Da sauri ta tashi ta shige ɗaki, tana shiga ta rungume Jidda ta ce, amarya ta ango ya kawo mu da 10,000. Jidda sai ta ji kamar ta nutse, ita kuma Aliya murna take ganin ta fi Jidda komai. Dama ta san babu yadda za a ita kyakkyawan mummuna tafi ta komai na aure. Tun da aka saka rana wata guda, sai soyayya da shakuwa suka ƙara tsananta a tsakanin masoyan biyu, wato Jidda da Ibrahim. Kowa ƙoƙarin sa ya ba ɗan uwansa kulawa, tamkar ƴan biyu haka suke rayuwarsu. Kamar dai ƴan uwa, ba wai wanda soyayya ce ta haɗa ba. Abba ya yi ƙoƙari ya saya musu kayan ɗaki iri ɗaya daidai ƙarfinsa. A inda ya sayi kayan kicin ma komai babu bambanci. Sai dai Umma tana ta siyan kayan kicin tana turawa ƙasan gado.
Don bata yadda a ce da Jidda Mareniya da kuma Aliya mai uwa a raye an musu komai da komai iri ɗaya ba. Jidda sosai suke murna ita da ƙawarta Salama. Jidda za ta yi aure. Mom yau saura kwana 2 su dare a Najeriya, za su dawo daga Dubai inda suka tafi siyayyar kayan lefe. Yau saura kwana 2 a kawo lefe, da ranar ta kama gaba ɗaya tare za a kawo, domin Abba ya sanar da kowane ɓangare na maza cewa rana ɗaya za a kawo. Aliya da Amatullahi suna ta rawar kai sanadin wasu hotuna da Kasim ya tura wa Aliya na wasu lesuna. Ya ce kaɗan daga cikin kayan da aka saka a lefe ne. Sauran sai an kawo ta kashe kwarkwata idanunta. Wannan dalilin ya saka Amatullahi da Aliya cewa ranar kawo kayan lefe a ɗakin Umma za su ɓuya. Babu inda za su tafi domin a kawo a kan idanunsu. Saboda Aliya ta sanar da Kasim cewa a samu motar da za ta kawo masu kawo kaya. Hakan ya saka ya ce ai dole ma ya samu motoci. Kan da ya fashe suna ta yada wa Jidda magana, wacce ita bata wani damu da abubuwan da suke faɗa ba. Har yau bata san waye Ibrahim ba, shi kuma yana jin daɗin mu'amala da ita a hakan. Rayuwar duniya bata dame ta ba. Kuma har yau ko ɗan kwali bai bata kyauta ba bare ₦5, sai dai yana mata wani tanadi na musamman a cikin gidanta, wanda farin ciki ne da kwanciyar hankali insha Allah. Yau ya kama Alhamis, ranar da za a kawo lefen Jidda. Tun da ranar ta shirya ta ce wa Umma da tafi gidansu Salama. Suna can suna ta murna da kuma sakawa a ransu cewa duk abin da aka kawo za su karɓa su yi farin ciki. A zaure Baba da ɗan uwansa da kuma amininsa da maƙota guda biyu. Umma ita da ƙawarta sun kasa zaune sun kasa tsaye, suna ta tunanin yadda za a kawo kayan nan. Umma tana ganin kayan saka rana ma an yi masa bajinta, bare kuma laifi mai kankat. Kuɗi ma sai da aka ɗora musu 20,000. A can gidan Daɗi zuƙa-zuƙan motoci kuma galla-galla sababbi dal-dal. Sai sheƙi suke na sabunta, da kuma gani kasan sun ci kuɗi. Guda uku aka ware, inda ma'aikatan gidan suke fito da wasu kyawawan akwatuna suna lodawa a motoci. Sai da suka gama sakawa tas, maza biyar ne wanda za su tafi kai kayan, inda kowace mota da direba. Wata baƙar mota sabuwa, wacce ita ma gaba ɗaya kujerun da ledojin sabunta ne. An buɗe gate motoci za su fita, Dadi ya zaro mukullin daga aljihu, ya miƙa wa direban da yake a tsaye. Karɓa ya shiga motar suka jera, suna tafiya a layi. Sabuwar baƙar motar ce a tsakiya. Suna fita aka rufe gate ɗin, suka lula a saman titi, tamkar domin su aka yi shi. Suka tasamma gidansu Jidda. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 8. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.